Har yanzu fa duk duniya an tara ana yi wa ƙasar Israel magana akan su dakata da harin da suke kaiwa a yankin Rafa da je ƙasar Palestine. Wanda ba sani ba, kimanin mutane 78 ne suka rasa rayukansu a sakamakon harin da ƙasar Israel suka kai daga ranar Lahadi zuwa yau. Wannan kaɗan daga cikin gawawwakin wanda suka rasu kenan. Cakar da mutanen duniya suka fito suna yi shine yasa shi kan shugaban ƙasar Israel ɗin fa, wato Benjamin Netanyahu, ya fito ya ce fa wannan abin mistake ne. Kun gane, ce tragic mishap. Kuma halin yanzu ana sa da cewa ƙasar Israel za ta karɓi horo mai ƙarfi daga kotun ƙoli ta duniya, domin fa an umarce su da su tsaya da wannan har-haren da suke kaiwa a Rafa kamar yadda kuke gani. Wata babbar kotu da ke Majalisar Ɗinkin Duniya ne fa ta fito umarce su da cewa su fasa, kada su yi. Wannan kamar su gani kaɗan daga cikin harin da aka kai ne, an ruguza mutane gida kuma an kashe kimanin mutane 70 da 'yan kai. Amma fa abin da zai baku mamaki shine, duk da cewa Netanyahu ya san da cewa mistake aka yi, kuma sannan ya ji umarnin da kotun ƙoli ta bayar. An ce fa an ga tankunan yaƙi na Israel a tsakiyar Rafa ɗazu-ɗazun nan. Takaice muku, Benjamin Netanyahu ya alƙawari da cewa fa ba abin da za a fasa, ya ci gaba da kai wannan har-haren nashi. Kuma kenan ya yi fatali da duka umarnin kotu. An zaci ƙasar Amerika su ɗauki wani mataki a kansu domin an ce su ne suke ba su makamai. Shugaban ƙasar Amerika cewa ya fa wannan attack ɗin ko wannan kashe da ake ba bai tsallaka red line ba, wato bai tsallaka jan layi ba, kuma bai saba dokokinsu ba na policy. Wannan hoton da aka rubuta "All Eyes on Rafa" shine hoton da ya fi kowane hoto zuwa viral a cikin wannan satin a social media, domin a sanar da mutane abin da ke faruwa a Middle East. Haka kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyon, ku yi reposting, ku tura duk inda za ku ji domin a san abin da ke faruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.